Nasibi Media, Nasibi Multimedia, kafar sadarwa a duniya, wacce ta yi fice duka a nahiya. Ga shirin da take duk sati ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Na Gaba, wanda Hausawa sukan ce kan ga zurfin ruwa. Kamar kullum yadda aka saba, yau mun lalubo muku wata hamshakiyar mawaƙiya wacce za mu tattauna da ita yau da yarda Allah. Daga farko za ta gabatar mana da kanta, sannan mu shiga cikin shiri. Muna so mu ji ya sunanki daga farko kenan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Badi'a Alhaji Sale Kila marigayi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin, masha Allah. Sannan za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarki.
To, da farko dai an haife ni a ƙaramar hukumar Rano. Na taso na yi primary school a garin Rano, na yi secondary school a garin Rano, sannan na tafi high institution, na yi shekara 2 a wata makaranta wadda ake kiranta da Tropical College of Health Science and Technology. Na karanci JHU, Junior Certificate.
Masha Allah. Sannan Hajiya Badi'a, muna so mu ji, an san mawaƙiya ce ke, muna so mu ji me ya ja hankalinki har kika fara waƙa.
Eh, gaskiya abin da ya ja hankalina na fara waƙa abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Kuma in dai akan harkar waƙa ne, ko mace ko namiji, gaskiya ba ni da uwar gidan da ta wuce Hafsa. Hafsa Kabir wadda ake wa kirari da Umma.
Wato Hafsa Umma kenan.
Ƙwarai da gaske, ni dalilinta na fara yin waƙa. Saboda akwai wani lokaci na raka ta Kano za ta yi aikin waƙa, sai ta shiga voice room ta yi amshi, sai na ji abin ya burge ni.
Ok, a lokacin kenan.
Eh, a lokacin. Sai na ce mata, don Allah ina so ni ma ko sau ɗaya ne in je in yi, in ji muryata. In ji ya muryata za ta yi. To akwai wani gaye ana kiran shi Maduwa, shi ma Allah ya yi mishi rasuwa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin, amin.
To tare suka je aikin, sai ta bani, ta saita mun komai da komai, ta nuna mun dai da hanyar da zan bi.
Ita Umma?
Eh, ita Umma. Sai ta nuna mun duka hanyar da zan bi in yi. To ina gwadawa kuma na ji yayi, dan ba zan taɓa manta ba ma, wata waƙa ce aka yi wa Sani Mai Gidan Bulo.
Sani Mai Gidan Bulo.
Eh.
Wanda ya fito takarar sanata yanzu kenan.
Yauwa, to ina gwadawa na ji na yi. To tun daga nan idan za ta je aiki sai ta kira ni haka sai mu tafi. Idan ta je ta yi aiki sai ta ce min ni ma in zo in yi. Wanda ya ta ji yayi ko nata ko nawa. Tun ma ba a biya na kuɗi. Sai ta ce min a bani abin da za a ban ko a ban kuɗin mashin. Amma wannan ta koya min ne gaskiya ni a waƙa. Ko me zan zama a waƙa, ko ina zan je dalilin waƙa, dalilin Umma ne.
Gaskiya ne, masha Allah. To kamar wace shekara kenan koko yaushe kika fara a wannan shekara, za a kai kamar shekara nawa haka da fara?
Gaskiya da fara yin amshin waƙa da rera ta da kuma ta zauna min a ka da ko da a ce kiɗa ne, a bani kiɗa ba tare da mutum ya yi waƙa ba, ni zan iya sarrafawa in yi aikina da kaina. Ko kuma shi kanshi ma wanda ya yi aikin waƙa idan na ji bai yi ba sai in canza mishi. Gaskiya dai zaman waƙa a bakina da iyawa za a kai shekara 7 zuwa 8.
Shekara 7 zuwa 8.
Ƙwarai.
Masha Allah. Sannan wanne ƙalubale kika fuskanta a harkar waƙa?
Na san kowa dai yana fuskantar ƙalubale da yawa. Mawaƙa za ki ji ana wane irin ƙalubalensa kaza da kaza, wane ya fuskanci kaza, wani kuma kwata-kwata bai fuskanci ƙalubale ba. Muna so mu ji ke wanne irin ƙalubale kika fuskanta a harkar waƙa.
To gaskiya na fuskanci ƙalubale guda ɗaya zuwa guda biyu. Sakamakon akwai wani mawaƙi da na so shi, shi ma ya so ni, kuma kusan a harkar waƙa dai na faɗa na ƙara, Umma ita ce uwar ɗakina, amma kuma shi ya ƙara gogar da ni.
Eh, shine sakan kenan, shine na biyu kenan.
Eh, shi ya ƙara gogar da ni akan cewa in gyara haka, in dinga haka, in gyara haka. To ƙalubalen na fuskanta, na so shi a lokacin, ya so ni, na so shi. Yi min alƙawarin aure, na mai alƙawarin aure, na komai da ka sani. Na gama. To da ke komai yin Allah ne kuma nufin Allah ne.
Gaskiya komai yin Nufin Allah ne wallahi.
To kuma Allah ya zo ya sa gashi da raina da lafiya ya je ya yi aure, yana zaune lafiya da matar shi. To ni wannan ƙalubalen gaskiya shi na fuskanta. Nake cewa dama yaudara ce, sai ake cewa a ai ba wai mawaƙa ba yaudara ce da su ba, kawai dai komai rabo ne.
Ai kin san an ce matar mutum kabarinsa. Ko haka ne ko?
Gaskiya shi yasa ai na cire damuwa a raina. Na san ba mijina bane ba tunda aka yaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kamar wanne irin nasara kika samu kuma a rayuwa yanzu a kan harkar waƙa?
Gaskiya dai babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Ba a ban gida ba, ba a ban mota ba, ba a kai ni hajji ba, amma na mori kuɗin waƙa. Na yi abubuwa da dama, na giggina kaina da kuɗin waƙa. Gaskiya ban isa in ce ga iya adadin abin da waƙa ta yi mun ba. Ina wa 'yan uwana a harkar waƙa, ina wa iyayena, ina wa yarinyata, ina wa abokan arziki ma.
Gaskiya ne, masha Allah, haka ake so. Sannan kuma za mu so mu ji Hajiya Badi'a, wanne abu ne yake saurin fusata ki, wanne abu ne yake ɓata miki rai da sauri haka, yake sa ki ji ranki ya ɓaci?
Gaskiya abin da yake ɓata min rai ni dai a halin yanzu abu ɗaya ne zuwa biyu. Abin da bana so, ban yi abu ba a ce na yi. Ka gane?
Gaskiya ne. Na gane.
Ban yi abu ba, ban san da shi ba, a ce na yi.
Ai miki ƙazafi kenan ko sharri kenan.
Kuma yauwa, In zo zan fuskantar da mutum ya ƙi fuskanta ta. Shi ne abin yake min ciwo, yake min zafi a raina.
Gaskiya abin da ciwo wallahi.
Sannan abu na biyu, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa sai Allah, sai kuma wadda ta raine ni tun ina wata 6 a duniya. Hajiya Hadiza, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana.
Amin, amin. Yauwa, to wanne abu ne yake saurin faranta miki rai?
Eh, gaskiya abin da yake saurin faranta min rai guda ɗaya ne zuwa biyu. Ya yi yawa guda uku.
Da wanne da wanne? Lissafo su mu ji.
Kana ji?
Eh.
Ina son wannan mahaifiyar tawa fiye da tunaninka. Ina so a ce ko ba ni ne mata abu ba in ga tana farin ciki, tana cikin walwala.
Gaskiya ne.
Sannan ina so a ce wannan, a nuna wannan yarinya, a ce yarinya ta ce. Wannan 'ya ta ce, kuma in ga tana cikin kwanciyar hankali, tana rayuwarta lafiya lafiya. Sannan abu na uku, ina da saurayi da ubangida, mutum biyun nan suna faranta min rai. Wannan yana faranta min rai ta hanyar soyayya, yana so na, ina son shi, kuma ya san ba ni da farin cikin da ya wuce shi, kuma shi ma ya saka ni a ran shi cewar ni farin cikin shi ce. Sai kuma ubangidana, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da kwanciyar hankali.
Amin, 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 amin.
A gaskiya wannan abu guda ukun suna matuƙar faranta min rai a duniya.
Gaskiya ne. Sannan Hajiya Badi'a, za mu so mu ji wace ce babbar ƙawarki?
Eh, ina da babbar ƙawa, kusan ma in ce 'yar ɗaki na zan ce, ba ma babbar ƙawa ba gaskiya ni yanzu abokiya ta, ƙawa, aminiya, gaskiya magajiya ce.
Magajiya, ai mutane da yawa suna cewa ai wannan yarinyar ki ce.
A'a, ai normal ana ƙawa ba sai da sa'a ba ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ana ƙawa ba sai da sa'a ba.
Gaskiya ne.
To, gaskiya ni Magajiya ce babbar ƙawata.
Masha Allah. To sannan kuma Hajiya Badi'a, wanne abu ne kika taɓa yinsa kika yi da na sanin baki yi shi ba a rayuwa?
Gaskiya akwai abin da na yi kuma na yi da na sani fiye da tunanin mai tunani. Kuma har gobe akan dokin da na sanin nake.
Har yanzu baki sako ba kenan?
Har yanzu.
To wane abu ne ya sa ki da na sani haka?
Allah, har yanzu ina jin shi a raina. Gaskiya abin da na taɓa jin shi a raina na yi kuma bai mun ba kuma yana damuna. Akwai lokacin da aka kwantar da mahaifina a asibiti. Da aka kwantar da shi lokacin ya rage saura kwana 6 zai rasu. Sai to ni nake jiya shi da ni da yayata da wani yayana again. Sai ranar da zai rasu sai na je asibiti, da na je asibiti sai na taɓa shi, sai na ce, "Kawu, ina jin zazzaɓi, zan tafi gida." Shi mahaifina kenan. Sai ya ce mun to. Kawai sai na fito irin harabar asibiti haka. Sai na zauna. Da na zauna kawai sai aka zo aka wuce da gawar wani mutumi. Sai nake cewa, "Kai, Allah sarki, yanzu yaran shi haka za su yi ta jin ciwo na rasuwar shi, yanzu in mahaifina ya rasu ni ma haka zan ji." To a lokacin ranar zai rasu.
A ranar?
A ranar zai rasu. Kawai sai na tashi na koma, da na koma sai na ɗan sa kaina haka a ƙafar shi, sai wani bacci ya ɗauke ni. Da bacci ya ɗauke ni, akwai wani mutumi da ya shigo lokacin bana magana da shi, bana shiri da shi. Ka gane? Ina kwance, ashe lokacin da kaina yake kan cinyar shi ma ya rasu.
Ya rasu, baki sani ba.
Ban Wannan mutumin da ya shigo ba ma magana da shi, bana shiga harkar shi. Kawai yana shigowa, ni kuma irin fushin zuciya, dan ban ma san mahaifina ya rasu ba. Fushin zuciya bana so in zauna ma inuwa ɗaya da shi. Kawai sai na fito, sai zuciya ta ɗebe ni, kawai na fito. Ina fitowa na zo kawai na hau mota na taho gida. To kafin in zo gida mutuwar ta zo gida, ta zo Rano.
Ta zo Rano.
Na hawo mota, na taho Rano. To kafin in zo, shigowan mutumin nan ita ta hana ni In zauna.
Ki zauna.
In ga me za a yi, me za a yi, ko da ke ina da yaƙinin gaskiya a baccin da nai haka a jikin shi a lokacin Allah ya zari mai rai, amma ban da tabbas.
Ba ki da tabbas.
Amma shigowar mutumin nan da na fita, ban tsaya na ga gawar shi ba, shine ƙarshen ganina da shi.
Shine ƙarshen ganin ki.
Shine ko da aka kawo shi aka ce wanda suke na jikin shi, yaran shi da 'yan uwan shi, a je a mishi addu'a, kasa zuwa ne. Wannan ganin da ban mai na ƙarshe ba har ya rasu aka kai shi makwancin shi, wannan abin ya min ciwo kuma yana damuna.
Gaskiya ne.
Kuma na yi da na sanin yin haka.
Gaskiya ne, sai dai a ci gaba da taya shi da addu'a, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin ya Allah.
Wanne kuma buri kike da shi a rayuwa yanzu? Me kike son, wanne irin buri ne da ke yanzu a rayuwa? Me burinki?
Gaskiya yanzu burina guda ɗaya ne zuwa biyu. Da farko dai inda na taso a cikin maraici, kamar ina wata 6 mahaifiyata ta rasu.
Allah sarki.
To ina da burin a ce Allah ya raya min 'yata a idona. In ga girmanta, in ga aurenta, in ga 'ya'yanta, ko da a ce zan ƙara haihuwa. Kafin ne auren wani ita zan yi aure, tunda ita ce babba kuma ban da wani bayanta.
Gaskiya ne.
Ina da burin Allah ya raya min ita. In ga aurenta, in ga 'ya'yanta. Yanda na taso cikin maraici, duk da dai rashin iyaye rashi ne. Amma kuma ni ba zan ce ga meye maraici ma, sai dai kawai in ce marainiya ce ni.
Gaskiya ne.
To Allah ya raya min ita.
Sai dai sunan, amma ke baki yi maraici ba.
A sai dai suna, ni yanzu ma ka ce meye maraici ban san shi ba. Saboda na samu uwar goyo da ta mun riƙo na amana, ko 'ya'yanta duniya ma ba wasu ta suke cewa ba su yadda ba ita ta haife ni ba.
Gaskiya ne, mutane da yawa.
To Shi yasa ina fatan Allah ya raya min 'yata, ya banni da rai da lafiya, sannan Allah ya bani abin yi ƙaƙƙarfa ko kuma ya kawo min miji na gari wanda zai aure ni in je in zauna a gidan shi, ya kasance wannan yarinya ta ko da zan yi aurenta, a ce ina gidan mijina. Komai zan yi za a ce mun tafi gidan Badi'a, tana bikin 'yarta, akan a ce ina gidanmu ina auren 'yata.
Gaskiya ne.
Ina da wannan burin.
Wannan shi sai ɗan tsokano min wata tambaya. Hajiya Badi'a, muna so ki ba mu amsa in briefly, a taƙaice. Shin akwai wani shafi na kome ne a zuciyarki?
Eh, gaskiya dai kaga baban yarinya ta aure muka yi da shi na soyayya, yanda baka tunani kamar ba za a rabu ba.
Gaskiya ne.
Kuma har gobe in na ce ba na son shi na yi ƙarya, tunda muna da yarinya a tsakani.
Gaskiya ne. Ai ba a rabuwa.
Kuma shi ma in ya ce baya so na, sai dai duniya ta kalle shi. Hasali ma wasu ca suke cewa na ƙi yin aure zan koma gidan shi saboda ina son shi. A ban isa in ce ba na son shi ba.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya magana kome dai kawai an bar wa Allah.
Ok, to shi kenan.
Sai abin da Allah ya yi.
Wannan tambayar mun saka ta amala.
Sai abin da Allah ya yi.
To sannan wane kira zaki wa 'yan mata da samari, musamman ma 'yan mata da zawarawa irin ki, wane irin kira zaki musu?
Eh to gaskiya ka san ai kowa da irin yanayin saken da zai samu a gidansu.
Gaskiya ne.
Wala mace wadda ta yi aure ɗaya, biyu, uku har sama ma, ka san kowa da ƙaddarar shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kawai kira da zan yi ga mata, ni gaskiya yanzu ko yanzu na samu miji, in dai ina son shi yana so na, zan aure shi ko ba shi da komai. Ni ba na neman wai dole sai mai kuɗi ko mai mulki, a'a. Kawai ni dai in dai na samu miji yana so na, ina son shi, kuma yana da rufin asirin da zai riƙe ni, zan iya auren shi.
Masha Allah. Sannan kuma ke mawaƙiya ce, kowa ya sani, ko in ce majoritin mutane sun sani da yawa. Wanne kira zaki yi ga mawaƙa?
To gaskiya dai ka gani aƙalla na kai shekara 7 zuwa 8 dai na faɗa zan ƙara maimaitawa. Ina yin waƙa, kuma ka ga yawanci wasu suna yin abu ne kamar da sun fara waƙa za su ɗaukaka, suke so a san su, su yi kuɗi duniya. A'a, abun ba haka yake ba. Saboda kaga akwai mawaƙin ma da ya fito ya ce ya kai shekara 9 yana waƙa. Kuma a manyan mawaƙanmu ne na Kano. Ya ce ya kai shekara 8 zuwa 9 yana waƙa, amma bai ɗaukaka ba sai shekarar 2022, ya kai shekara 9 yana waƙa.
Ya kai shekara 9 sai a ta goma ma kenan.
Yawwa, sannan ma duniya ta san shi.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kuma ya ɗaukaka. Kuma abin da zan ƙara kira ga mawaƙa, ko ba za ka dinga abu ka dinga yin shi kamar irin fa kai sai ka ɗaukaka sai an san ka.
Kamar na yanzu kenan suna da gaggawa kenan.
A'a, na yanzu suna da gaggawa. Wani abun ma za ka ga ana yin shi without sense, without hankali, abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ka gane?
Gaskiya ne.
Mutum ya dinga abu kamar mahaukaci, shi ya zare, shi ya yi menene. A'a, kowa da hanyar ɗaukakarsa kuma kowa da hanyar cin abincin shi. Wani sai ya nuna kamar ba shi da hankali duniya za ta san shi. Wani kuma sai ya kame kan shi. Yayi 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 kamar ma ba a san shi ba, lokaci ɗaya kuma Allah ya ɗaga shi sai ka ga ya tashi duniya tana so ta gan shi.
Gaskiya ne.
Amma duk wanda yake harkar industry, mata, maza, kowanne a hankali ya ɗaukaka.
Gaskiya ne. Yanzu kina musu kira da kenan su bi a hankali.
A gaskiya kowa, ai ba ma iya harkar waƙa ko harkar industry ba. Kawai dai duk abin da ya zo muƙaddari ne, da samu da rashi, da kama a ce lafiya, mara lafiya, mai hankali, mara hankali, duka Allah ne ya yi su kuma yana son su. Kuma ba don komai ya mai da wancan mara hankali kai ya baka hankali ba. A'a, saboda kowanne akwai kalar jarabawar shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A komai a bi shi a sannu a hankali, da abin da ya farko zai yi ƙarshe.
Gaskiya ne, muna godiya Hajiya Badi'a. Yauwa, wanne kira zaki ga al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure akan wannan Kafar sadarwar tamu mai suna Nasibi Multimedia.
Don Allah, don Allah, wannan roƙo nake, mutanen Rano da kewaye, Kibiya da Bunkure, ba mu ɗauke kuwa ba, kaf Kano ta Kudu ba mu ɗauke kuwa ba. Don Allah, duk wanda yake da buƙatar ya zo ya ba da wata shawara ko ya kawo wani tallafi ko gudunmawa, kowace iri.
Ko gudunmawa, kowace irin gudunmawa ce.